Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta. Wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yanzu haka dai za ku ji labarin wato Fa'iza ta fece ta gudu ta bar gida ta tafi wajen Yarima Sultan domin su haɗu. Inda Fa'iza ta san cewa Yarima Mu'azzam da kuma Yarima da kuma Prince Bello su ne ahalin wannan gida. Inda a yanzu haka dai Fa'iza ta san da sani cewa Yarima Sultan ba sa shiri da mahaifinta, wato Mai Martaba, ba sa shiri da masarautar da su Yarima Sultan suke. Inda a yanzu haka mahaifin Fa'iza ya haramta auren Yarima Sultan da kuma Fa'iza. To amma a yanzu haka babbar cakwakiyar da take shirin faruwa, inda Fa'iza ta yi Allah ta ce ita fa ba ta san waye zai aure ta ba idan ba Yarima Sultan ba. Inda a yanzu haka dai ta bayyana wa duniya cewa ita fa Yarima Sultan shine wanda za ta aura. Inda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta gudu ta fita ta bar gida, a yanzu haka ba ta gida, ta tafi masarautar su Yarima Sultan. Inda mahaifin Fa'iza ya tura dakarunsa domin su gano mai inda Fa'iza ta tafi. Idan suka gani cewa da gaske ta tafi masarautar Yarima, to babu shakka in ta tafi masarautar Yamai, to babu lallai ya ce a kashe ta, ba sai an kawo masa ita gida ba. Wannan gagarumar matsala ce take shirin faruwa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango. Shin masu kallo, ko kuma in ce masu sauraro, me kuke tunani idan aka ce Fa'iza ta mutu a kan hanyarta ta zuwa garin Yarima Sultan? Inda a yanzu haka da Yarima Sultan yana da matuƙar ƙarfin iko da izza da kuma kuɗi da kuma sarauta, wanda babu wata masarauta da ta isa ta taka Yarima Sultan ba tare da ta jijjiga ba. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Yarima Sultan duk inda zai je yakan zuwa da ƙwarin gwiwa kan sanin cewa babu wata masarauta da ta isa ta rusa su. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, a yanzu haka dai ƙofar mu a buɗe take, idan kun shirya da za ku yi mana liking da kuma comment a cikin wannan ƙayatacciyar tasha da muke kawo muku season season kamar irin su Labarina da kuma Gidan Sarauta da Garwashi da sauran season a cikin wannan tasha. To a yanzu haka shin me za ku iya cewa game da wannan shahararren shiri mai suna Gidan Sarauta da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai?